Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa kashi na 64. Ki bar maganan nan, idan mun koma gida za mu yi magana. Ki iya bakinki. Laila ta gyaɗa kai, ta juya ɗaya ɓangaren ta kalli waɗanda suke gefenta, sai dai suna nesa da ita sosai. Yatsinar hanci ta fara yi tana jin irin warin nan da ta taɓa ji a gida yana fitowa daga jikinta. Ta miƙe tsaye tana faɗin, "Momi, zan je gida in wanka in dawo." "Oke, ki ce wa Amal ba sai ta dawo ba, tunda likitoci sun ce kar a dame shi. Bari sai gobe idan Allah ya kai mu sai ta zo ta duba shi." Kai ta ɗaga Momi tana kuma yatsinar fuska, domin ta tsani warin da take jin jikinta na yi, duk da bata san na menene ba. Bayan sun ɗan gaisa da Hajiya Hanne, ta karɓi mukullin mota a gurin Momi don ita motar ta tana gida. Sannan ta fice ba tare da ta koma ɗakin duba Talba ba. Ba don kuma bata buƙatar hakan ba, sai don bata son ta yi arba da baƙar macijiyar nan. Momi ma ya fiye ɗakin tai saboda sanin Aminatu na ciki. Kamin ta isa gurin motar har haɗawa take da ɗan sauri don tana jin kamar za ta yi amai ne. Aminatu. Bacci ne ya ɗauke ta daga zaunen da take tana kallon fuskar Talba. Bata farka ba sai da aka kira magariba, shi ma ta hanyar Ali ne da ya shigo ɗakin ya duba abokinsa. Sai ya ɗan buga gefen gadon a hankali, ta ɗago ta kalle shi tana mutsaka ido. "Tashi ki yi sallah, ko kin yi?" Ta girgiza masa kai, sannan ta miƙe tsaye tana kallon ƙofar fita kamar mai jiran shigowar wani. Gaban ɗakin can, Ali ya nuna mata, sai ta juya tana kallon inda saitin hannunsa yake. Sannan ta nufi gurin da ƙofar take ta tura a hankali ta shiga. Fitsari ta fara yi, sannan ta yi alaula ta fito tana gyara hijabinta. Da ɗan kwalinta ta cire ta shimfiɗa ta kabbara sallah. A sujjadarta ta ƙarshe ta roƙa Talba lafiya. Ali na cikin ɗakin har ta gama, ta sake ɗaga hannunta ta yi wata addu'ar, ta shafa, sannan ta tashi ta naɗe ɗan kwalin nata ta riƙe a hannu, tana kallon Talba kamar mai jiran wani bayani daga gurin Ali. Shi dai bai ce mata komai ba, ya juya ya fice daga ɗakin. Ya san zuwanta ne hana su Momi shigowa ita da Laila, da a ɗakin zai tarar da ita. Wataƙila Laila da Momi sun yi fushi ne, shi yasa ko ɗakin ba su sake shigowa ba. Hakan kuma ba ƙaramin daɗi wa Aminatu ba, ko ba komai za ta samu ta sake, ba kamar idan suna ɗakin ba. A inda ta zauna ɗazu wato kan kujera, ta sake koma ta zauna ta kwantar da kanta a jikin Talba, tana ci gaba da kallon fuskarsa. Labari ne fal a cikinta. So take ta faɗa masa ta ga Yaya Bashir, amma ba dama, tunda baya cikin hayyacinsa. Ta limshe idanunta tana mai da numfashi a hankali. Tunanin faɗan da suka yi da Laila ɗazu ya dawo mata. Sai ta turo baki tana jin tsanar Laila na ƙaruwa a ranta. Ji ta ana taɓa kanta da ke cikin hijabi. Da sauri ta buɗe ido. Ta jiyo ta kalli Talba gabanta na bugawa da sauri. Murmushin ƙarfin hali ne shimfiɗa a fuskarsa, yana limshe ido yana buɗewa. Sannan ya saka ɗaya hannun nasa ya cire oxygen ɗin da ke fuskarsa. Aminatu ta miƙe tsaye da sauri tana zaro ido. Ta shiga ya rufe hannu alamar jin daɗi, sannan ta rungume Talba daga kwancen da yake. Alhamdulillah, ta furta cike da farin ciki da annashuwa mara misaltuwa. Talba ya ɗan yi ‘yar ƙara, sai ta yi saurin ɗaga jikinta idonta na cika da hawayen farin ciki. "Sannu, sannu, sannu, bari in kira likita." Ta juya da sauri, sai ya hanzarin buɗe idonsa ya riƙe hannunta da hannunsa na hagu. Tana juyawa ya girgiza mata kai alamar a'a, sai ya sake limshe ido. Tsoro ta ji ganin ya rufe idon duka, duk da kasancewar yana riƙe da hannunta. Ƙura masa ido tai tana kallon fuskarsa, ganin bai buɗe idon ba har na tsawon lokaci ya sa ta matsa kusa da kunnensa, ta kira shi a hankali. "Yallaɓai." Sannan ta ɗago ta kalle shi. Har lokacin idonsa a rufe, sai ta sake mai da bakinta saitin kunnensa. "Talba." Ta sake ɗagowa a karo na biyu ta kalli fuskarsa, har lokacin da ya bai buɗe idon ba. Sai ta mai da bakinta a karo na uku. Sai dai wannan karan ba saitin kunnensa ba. Saitin kumatunsa ta kai bakinta ta sumbace shi da leɓenta pink masu taushi a hankali. A hankali ya faɗaɗa fuskarsa da murmushi. Ya buɗe idonsa yana kallon yadda ta saka ɗaya hannun nata tana jiran ya buɗe idonsa ita kuma ta rufe nata. "I love you, baby," ya furta da kamar raɗa. Sai ta yi saurin rufe idonta tana jin wata irin kunya ta rufe ta. Hannunta da ke cikin nasa ya ja, ya kai saitin ƙirjinsa yana kallon fuskarta da ke rufe da ɗaya hannunta. "Hawo nan mu kwanta." Ta janye hannunta da sauri. "Zan kira likita ya duba ka, wannan abokin naka ko wani." Talba ya girgiza mata kai. "Yana zuwa zai fara damuna da magana. Babu abin da zai min yanzu. Zo mu kwanta." Ya faɗa yana gyara kwanciyarsa da kyar, domin har yanzu ƙirjinsa ciwo yake. Matsa mata ya ta yadda za ta samu gurin kwanciya a kan gadon. A ƙoƙarinta na guje kwanta a wajen ta ce, "Ina da wani labari da zan baka." "To kwanta a nan sai ki faɗa min."
Tsayawa ta yi kallon gadon, sannan ta cire takalminta ta hau kan gadon ta kwanta a gefensa, ta yi matashin kai da gefen ƙirjinsa zuwa damtsan hannunsa. Tana kwanta sai ta yi lamo kamar ba ta gurin, sai ƙamshin turarensa da ke kai mata hari a hanci. Ya kai bakinsa ya sumbaci goshinta yana kallon saman idonta, kasancewar ta rufe idon ne, gabanta sai faɗuwa yake. Faɗa min kyakkyawan labarin. Ta buɗe idonta da sauri saboda ya taɓo mata inda yake mata ƙaiƙayi. Da baka dawo ba, sai wannan abokin naka likita ya ce matarsa ta kai ni gida. Daki-daki ta tsara masa yadda lamarin ya faru har zuwa inda take son direwa. Tana yi tana zane a jikin rigarsa. Kana gani ka san tana cikin farin ciki da jin daɗi. Murmushi yana ta kallon ƙwayar idonta. Ba zai ƙaryata ta ba, amma labarin ta bai da wata ma'ana. Bayan ta faɗa masa ta rasa duk ahalinta, yanzu kuma ta ce ta ga yayanta. Ta yaya? Kallon shi ta yi. Jin ya yi shiru bai ce komai ba ta fara rantsuwa. Wallahi da gaske nake, ba ƙarya nake ba. Ya kalli bakinta da ke motsa a hankali sannan ya sake kallon idonta. Rungume ni to. Ta sauke nata idanun daga nashi tana ɗan turo baki ganin bai ce komai ba. Baka yarda da labari na ba? Ya yi murmushi ya limshe ido. Baya son musu da ita yanzu, kuma baya son ya zurfafa a tattaunawar, domin jikinsa baya masa daɗi. Baby, rungume ni. Ta ɗan yi sama kaɗan, ta miƙa hannunta jikin wuyarsa ta rungume shi tana kallon kyakkyawar fuskar shi. Sai ta kai hannu ta taɓa tsinin hancin shi. Murmushi ya ba tare da ya buɗe idonsa ba, ita ma murmushin ta tana kallon fuskarsa. Ƙarar turo ƙofar ɗakin da aka yi nesa ta ɗago ta leƙa ƙofar, sai ta yi arba da Kabir. Talba kan ko motsa bai yi ba, saboda shi ba wani abu ba ne dan an tarar da shi yana kwance da ita a gado ɗaya. Idan ma akwai wanda zai ji kunya, daɗi ne ko momi, amma ba sauran 'yan uwansa ba. Wane ne? Ya tambaya har lokacin idonsa a rufe. Sai ta masa raɗa tana kallon Kabir da ke doso inda suke. Kabir ne, gashi na yana zuwa gurinmu. Kabir ya murmushi yana kallon ta cike da burgewa. Ashe kin iya raɗa 'yan matan Talba. Sai dai saurin rufe idonta tana murmushin jin kunya. Talba ya buɗe idonsa ya ɗago cike da ƙarfin hali yana kallon Kabir. Ɗan sa ido. Kabir ya yi murmushi, ya kai hannunsa ya cire wa Talba drip ɗin da ke hannunsa, sannan ya zauna yana kallonsa. Ya jikin? Alhamdulillah, ƙirji na ke ciwo sosai. Dole ne wannan, saboda ƙirjin naka ya bugu. Amma yanzu tunda ka farka ai sai a yi maka hoton gurin a duba matsalar. Talba ya gyaɗa kai. Ina daɗi? Tare muka zo da shi, yana waje. Ya sani? Eh, ya zo ɗazu. Yanzu kuma ya sake kira na ya ce wai na zo mu je. Na ce, su daɗi fa ba zaman lafiya tunda ɗanka yana asibiti. Talba ya faɗaɗa fuskarsa da murmushi yana jin ƙaunar daɗi har cikin ransa. Aminatu ta fara ƙoƙarin tsallake Talba ta sauka. Bari na kira likita. Ni kuma nurse ne? Kabir ya tambaya yana kallonta. Sai Talba ya hanzarin riƙo ƙugunta yana ƙoƙarin dawo da ita. Ai kai ba likita ba ne. Saboda ban taɓa miki allura ba ko? A'a, ai likitoci da an gansu ana ganewa. Wannan abokin nasa ai shi kowa ya san likita ne, ban san ba ko wasa kake ba dai. Kabir ya waro ido yana murmushin da ya fi kama da dariya. Wato ni bana kama da likitoci. A'a, yana nufin shh. Bata ƙarasa ba Talba ya dakatar da ita ta hanyar yi mata alama da ta yi shiru. Sai ta yi shiru kamar yadda ya buƙata. Kai gawa ta kira mi, daga dawowarka za ka fara damun mutane ko? Talba ya murmushi, dan Allah je ka shigo min da daɗi. Ya kamata ka ci wani abu yanzu. Kira momi ta bani. Kabir ya miƙe tsaye, sai da ya kalli Aminatu sannan ya juya ya fice daga ɗakin. Talba ya kalli Aminatu. Baby, ba na son kina sakewa da mutane. Baki san muryarki al'aura ba ce? A'a, muryar mace ba al'aura ba ce. To ni a gare ni al'aura ce. Ba na son kina sakewa da maza anyhow. Yanzu kin faɗa min wani wai kin ga yayanki. Wa ya sani ma ko kama ce kawai. Kuma ya za a iya zama yayanki bayan duka ‘yan uwanki an kashe su? Sannan yanzu kina zaune a kusa da ni kuma kina magana da Kabir kamar wani ɗan uwanki. Ba na so. Ai ba wata magana nake da shi ba, kuma shi ɗin ai ɗan uwanka ne. Ɗan uwana ne, amma idan na mutu yanzu ai zai iya aurenki. Baki san wani namijin yana kishin a ji muryar matarsa ba, balle har a ce wani yana magana da ita? Ko da mummuna ce, balle kuma ke da kike kyakkyawa. Muryarki kuma tana da daɗin saurare. Hakan zai iya saka mutane su ta janki da dogon hira don su ta sauraren ki. Ta yi shiru bata ce komai ba, ba don ba ta da abin faɗar ba, sai don ba ta son musu da shi. Sauko kar daɗi ya same ki a haka. Ta riƙe hannunsa ta sauko daga kan gadon, sannan ta nufi inda aka aje flask ɗin ruwan zafi. Bari na haɗa maka shayi. Ya kalle ta kawai ya yi murmushi, sannan ya yunƙura ya tashi zaune daidai, ya jingina da gadon. Tana ɗaukar kofi momi na shigowa ɗakin tare da Kabir da Hajiya Saratu da wata ‘yar uwar daɗi Hajiya Tuni.
Sai Dadi da ke tare da wani abokinsa Alhaji Tukur, kowanne fuskarsa a sake cikin farin ciki, banda Dadi da ya matso dab da Talba, ya zauna akan gadon yana kallonsa fuska a haɗe. Talba na ganin Dadi ya san da magana a bakinsa, sai ya sauke kansa ƙasa yana amsa ya jikin da ake masa. Dama ka daɗe baka kwanta a gado ba, yanzu ai ka kwanta yadda kake so ko? Tunda baka da hankali baka san ciwon kanka ba, balle ka damu da halin da wasu za su shiga idan wani abu ya same ka. Alhaji Tukur ya tara numfashin Dadi. To kaddara ce ai, ba isa kuma a kauce mata ba, kuma tunda har an samu lafiya ai komai mai sauƙi ne. Dadi ya kalli Alhaji Tukur rai a ɓace ce, an fa faɗa min yadda ya hau titin. Duk abin da ya da ganganye, tunda ya san akwai motoci a titin, ai ba shi kaɗai aka yi wa titin ba. Idan ma wani abu ne ai akwai polis. Ce masa aka idan ya kama mutumin tsayawa zai? Wa ya sani ma ko yana ɗauke da wani makamin ya yi masa wata illar. Dadi, I'm sorry, Talba ya faɗa. Sai Dadi ya daka masa tsawa. Rufe min baki, dama abin da kuka iya kenan ba da haƙuri. Lokacin da za ku yi abu ba za ku duba kanku ba ko halin da wani na kusa da ku zai shiga. Sai kawai ku aikata, idan an zo ana magana ku fara ba da haƙuri. Ai ba laifinsa ba ne, laifin wani ‘yar iskar yarinyar ne, mahaukaciya. Daga ganin mutum sai ki fara cewa ga wanda ya kama ki can? Wa ya sani ma ko ba shi ba ne? Shi kuma komai ta faɗa masa sai ya ɗauka. Cewar Momi cikin tsawa tana kallon Aminatu ta kasa jiyowa. Idan ta faɗa masa shi bai da hankali ne? Ai ba faɗa masa ne matsalar ba. Yadda yake wasa da rayuwarsa. Ta ya za ka hau titi kana gudu kamar kai kaɗai ne akan titin? Dadi ya ƙara faɗa. Kabir ya yi murmushi. Wato dai idan mutum yana da uwa da uba a raye ya huta. Ji yadda kuke ta masa faɗa kamar wani ƙaramin yaro. Aminatu ta jiyo a hankali riƙe da kofin shayin da bata gama haɗawa ba, kanta a ƙasa. Momi ta mata wani mugun kallo. La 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 la, uban waye ce ki taɓa min kofin tina? Da na aje cewa ne ki ɗauka ki haɗa ki sha? A'a, daman bata ƙarasa ba Hajiya Saratu ta kai mata duka a kafaɗa. Makira munafuka. Aminatu ta aje kofin da sauri idan tana cika da hawaye. Talba ya kalle ta da sauri yana jin ba daɗi. Haba Mama Saratu, ni na ce ta haɗa min. Ko ba kai ka ce ba ma ai matarka ce. Tana da ‘yancin da za ta taɓa duk wani abu da ya alaƙantu da kai. Ko muna so ko ba ma so ta riga ta zama ɗaya daga cikinmu. Wannan abin da kuke yi ma yarinyar nan bai dace ba Momi. Kabir ya faɗa cikin rashin jin daɗi. Sai Momi ta watsa masa harara, za ta yi magana Dadi ya riga ta. Na ɗauka na gargaɗe ki akan yarinyar nan ko? Ita me ya laifinta a ciki? Idan za ki huce haushi ai ki huce akan Ma'azu. Ba wai ita ba. Kuma wannan ya zama na ƙarshe da za ki ƙara cin mutuncin yarinyar nan ko kai mata hannu. Momi bata yarda ta sake cewa komai ba, ta fice daga ɗakin cikin ɓacin rai. Hajiya Saratu ta tarfa mata baya. Ƙofar bata rufe ba Ali ya shigo. Farin cikin da ke fuskarsa baya ɓuya na ganin abokin nasa a zaune. Sai da ya gaisa da su Dadi sannan ya shiga duba Talba, yana tambayarsa abin da yake ji. Ƙirjin ne dai kawai yake ciwo. Za a maka hoto sai a rubuta maka wasu magunguna. Yanzu dai ka saka wani abu a cikinka. Ok. Dadi ya miƙe tsaye. Kai ma Ali kana da naka laifin. Idan ka ga Talba zai yi wani abin ya kamata ka riƙa hana shi. Amma sai ka bar shi ya riƙa wasa da rayuwarsa kamar wani mai rai biyu. Alhaji Tukur ya dariya kamar yadda Kabir da Hajiya tuni suke. Ali ya ce, Dadi, ka san halin ɗanka fa, ba jin magana yake ba. Yanzu dai aikin gama ya gama, sai dai a harari gaba. Allah ya ƙara tsarewa kuma ya baka lafiya Talba. Cewar Hajiya tuni, sai dai suka amsa da amin, banda Aminatu da ta mai da fuskar ta gefe tana hawaye. A tare Dadi ya fita da ‘yar uwarsa da kuma abokinsa, sannan Kabir ya saci kallon Aminatu. Ta haɗa maka wani ti ɗin ko na haɗa maka? Za ta haɗa. Talba ya amsa masa. Sai da ya murmushi sannan ya fice. Talba ya kalli Ali da ke kallon Aminatu ya ce, Ali, samo min tishu don Allah. A yi me? Hawayen matata zan share saboda na san za ta min kuka. Kai ka koya mata ta riƙa yin kukan kenan. Ali ya faɗa sannan ya nufi ƙofa. Yana ficewa Aminatu ta juyo ta faɗo jikin Talba ta fashe da kuka mai sauti, ri kamar wata 'yar shekara 2. Talba ya rintse idonsa domin ya ji zafin faɗo masan da ta yi. Na san za a rina. Kuka take masa sosai har wani mai da numfashi take da ƙarfi. Shi kuma ya sa hannunsa a bayanta yana ɗan shafawa ba tare da ya ce ta yi haƙuri ba. Suna a haka Ali ya dawo ɗakin riƙe da tishu. Ya miƙa Talba yana kallon Aminatu da ke kukan shagwaɓa. Sai dai ganin Ali ya sa ta rage sautin kukan. Me aka yi mata? Ka san ita da Momi ba sa shan inuwa ɗaya. Talba ya amsa. To ka tabbatar ka ci wani abu kamun na dawo. Sai ka sha magani, akwai allura da za a ma. Kai Talba ya ɗaga masa, shi kuma ya juya ya fice. Talba ya ɗago kanta cikin rashin ƙarfin jiki yana kallon fuskarta. Duk wannan kukan na faɗan momin ne? Ba na momi kaɗai ba, har da na wannan matar da ta dake ni a kafaɗa. Ya yi murmushi yana ayyana yadda kuka baya mata wuya, abu kaɗan sai hawaye.
Ko da yake dama masu yawan shiga damuwa kukansa a kusa yake, kana taɓa su za su fara maka kuka kamar jarirai. Tishu ɗin ya zara ya fara goge mata fuska. Yi haƙuri, ba za su sake ba ai, kin ji Daddy ya musu magana. Ta turo baki gaba, wasu hawaye na sake sauko mata. Me yasa Momi ba ta so na wai? Momi tana son ki mana, kawai dai ranta ne ya ɓaci saboda abin da ya faru. Ta kai hannu ta murza idanta. Ka kira mun mama. Ta faɗa tana ƙara kwanta a jikinsa kamar kyanwa. Sai ya rungume ta ya ɗora wuyansa a gurin kanta. Ko bata ce masa Hajiya Laraba ba, ya san ita take nufi, domin ita take kira da mama kamar yadda 'ya'yanta suke kiranta. Da ƙarfi Laila ta turo ƙofar ɗakin ta shigo cikin annashuwar kiran da Momi ta yi mata, ta faɗa mata cewar Talba ya farka. Hakan ya sa ta dawo asibitin da sauri, sai dai a yadda ta tarar da Aminatu da Talba ya sa hankalinta ya tashi, kuma ranta ya ɓaci sosai. Sai ta nemi farin cikin farkawar tasa ta rasa. Dan ɗagowa ya daga jikin Aminatu, saboda ya san za ta ji babu daɗi. Shi kuma bai shirya ɓata kowa rai a yanzu ba. Talba, me haka? Ta tambaya muryarta na rawa. Sai Aminatu ta jiyo ta kalle ta. Ta ya za ka mai da kanka wani iri, kana haɗa jiki da wannan yarinyar? Kalle ta, wallahi ba ajinka ba ce. Haba, gaba ɗaya an ba an magance ka, ba ka ganin komai sai ita? Duba halin da kake ciki, duk saboda wannan shashashar yarinyar. Yarinya ƙarama ta canza ka Talba, jikinka mai tsada kake bari wannan ƙazamar yarinyar 'yar ƙauye tana taɓawa? Gaba ɗaya an canza ka Talba, yarinyar nan ta mallake ka? Aminatu ta ɗaga daga jikin Talba tana kallon Laila. Dama bata gama hucewa daga haushin abin da Momi da Hajiya Saratu suka yi mata ba. Ita kuma ta zo za ta ƙara mata da nata. Idan asiri gaskiya ne, ke ma ki je ki yi mana. Ai baki ma san na mallake shi ba sai na hana shi aurenki. Kuma ƙauye ai kowa asalinsa kenan. Boom. Wannan karan ba Laila ce ke mamaki da furucin Aminatu ba, Talba ne. Ya yi matuƙar mamaki a cewa kalaman nan daga bakin Aminatu suke fitowa. Ta yaya? Yaushe ta yi baki haka? Ba ta ma jin tsoro? Ya kalli Laila da ta yi shiru tana wani irin cika kamar zakanya. Sannan ya kalli Aminatu har lokacin yana mamaki. Ashe kin iya magana? Laila ta kalle shi da mugun takaici. Me kake nufi da ta iya magana? Wai kana goyon bayanta kenan? Ta ya kana kallo karamar yarinya kamar wannan tana faɗa min magana ba tare da kayi wani abu a kai ba? Hawaye sako a idanta. Ni ba goyon bayanta nake ba. Ke kika fara faɗa mata magana mara daɗi fa. Sannan ta rama. Kuma ki ce ina goyon bayanta? Na gode. Ta faɗa tana murmushin da ya fi kuka ciwo. Sannan ta juya za ta fice. Sai ya kira ta da sauri. Laila. Bata amsa ba balle ta juyo ta kalle shi. Ta fice daga ɗakin cikin ɓacin rai. Talba ya kalli Aminatu cikin rashin jin daɗin yadda Laila ta fita daga ɗakin. Da biki gaya mata magana haka ba bebi. Bai kamata ki faɗa mata hakan ba. Kamar mai jira, nan da nan idonta ya cika da hawaye. Ni me na mata da take faɗa min magana? Ita da mahaifiyarta me na tare musu? Kana ji tana ce min ‘yar ƙauye ƙazama. Ya ɗaga kansa sama yana sauke numfashi. Oh, ya Allah, ya furta a ransa, sannan ya miƙa mata hannunsa. Sai ta naɗe hannayenta ta matsa baya tana turo baki. Hawaye har ya fara sako mata. Wani zafi take ji zuciyarta na mata saboda ya shigar wa Laila. Ni ka kira min mama, ta zo ta tafi da ni. Sai ya sauko a hankali akan gadon ya miƙe tsaye, ya ƙarasa inda take cike da ƙarfin hali ya rungume ta. Yi haƙuri, kin ga babu waya tare da ni. Bari Ali ya shigo ko Kabir sai na tambaya wa ya ɗauki wayata, in ya so sai in kira miki ita. Amma kafin na yanzu ina son ki haɗa min ti na sha, sai ki zuba min abinci gashi can a kula, zan wanke bakina. To, ta amsa cike da shagwaba. Murmushi ya sake ta. Ba ƙaramin burge shi take ba idan tana masa shagwaba. Ko ba komai hakan da take yana nuna masa shine gatanta, kuma shine wanda zai share mata hawaye ya fahimci damuwarta. Dama mace da shagwaba aka santa, ba kamar namiji ba. Ya fara taka cike da ƙarfin hali yana jin ƙirjinsa kamar zai rabe gida biyu. Sai dai baya son ya nuna, don kar ta gani hankalinta ya tashi. Sai da ya shiga ban ɗakin ya rufe, sannan ya dafe kansa ya durƙushe a ƙasa ya cije bakinsa, alamar yana jin azaba sosai. Sai da ya limshe ido ya buɗe a hankali, sannan ya yunƙura ya tashi yana ambaton Allah a zuciyarsa. Ya ƙaraso gurin tab ɗin da yake. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.